Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Putin ya yi tayin tattaunawar kai tsaye da Ukraine a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya. India da Pakistan sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a yammacin jiya Asabar. Gwamnatin jihar Borno Najeriya kuwa ta ce bata ɗauki matakin hana sai da man fetur a ƙaramar hukumar Bama domin musgunawa jama'a ba.
A duk wani matakin da mai girma gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum zai ɗauka, ba wai ya ɗauka ne da niyyar musgunawa, musamman ganin cewa 'yan kwanakin nan ana samun yawan hare-hare nan da can, ba wai an haramta ne na har abada ba.
Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da aikin zamanantar da fannin noma da kiwo ta intanet.
Aiki ne wanda yake samar da wata manhaja wanda manoma za su iya amfani da ita wajen samar da bayanai akan aikin gona da kansa, samar da bayanai akan ina za a samu kamar kayan aikin gona ɗin.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaba Putin na Rasha ya yi tayin tattaunawar kai tsaye da Ukraine a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya a ranar Alhamis mai zuwa. A taron manema labarai da tsakar dare, Mr. Putin ya ce Rasha na son tattaunawa kan abin da ya kira ya haddasa rikicin.
The root causes of this conflict for Russia is, well, basically the very existence of
Sai dai wakilin BBC ya ce ga Rasha ainihin abin da ya haddasa rikicin shine kasancewar Ukraine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kuma in dai haka ne to babu abin da yake so face Ukraine ɗin ta miƙa wuya. Sa'o'i bayan haka dai magajin birnin Kiev wato Vitali Klitschko ya yi gargaɗin Rasha ka iya kai hari ta sama a kan Kiev ɗin. An ɗan samu kwanciyar hankali jim kaɗan bayan tsagaita wuta tsakanin India da Pakistan bayan kwanaki 4 da suka ɗauka suna faɗa da juna.
Soon after the agreement, sirens and loud explosions were heard for several minutes, just as people in Indian administered
Sai dai wakilin BBC ya ce jim kaɗan bayan yarjejeniyar tsagaita wutar an ji karar ababen fashewa na mintuna a daidai lokacin da mazauna yankin Kashmir ke tunanin an samu kwanciyar hankali. Babban jami'in diflomasiyyar India Vikram Misri ya shaida manema labarai Pakistan ta karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, yayin da ita ma Pakistan ɗin ta zargi India da aikata haka. Shugaba Donald Trump ya bayyana kyakkyawan fata a share fagen tattaunawar kasuwanci tsakanin Amurka da China da ake yi a Geneva a jiya Asabar.
Writing on social media, Mr. Trump praised what he called good discussions taking place.
Wakilin BBC ya ce a saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta Mr. Trump ya jinjina abin da ya kira tattaunawa mai inganci da kuma za a ci gaba a yau Lahadi. Gwamnatin Trump dai ta lafta haraji kan kayayyakin da China ke shigar da su Amurka, lamarin da ya sa ta mai da kakkausan martani. Yakin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu kuma ya janyo tattalin arzikin Amurka ya samu koma baya a rubu'in farko na wannan shekarar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin riko a Bangladesh ta haramta ayyukan jam'iyyar Awami League ta tsohuwar Firaminista Sheikh Hasina. Haramcin na wucin gadi ne kamar yadda mai baiwa gwamnati shawara Asif Nazrul ya bayyana, ya ce matakin wato an ɗauki matakin ne ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci. Awami League dai na gaban kotu kan zargin hannu a kisan kusan mutane 1,000 a lokacin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a bara. An dai hamɓarar da gwamnatin Sheikh Hasina bayan zanga-zangar gama gari da ɗaliban Bangladesh da masu fafutukar siyasa suka jagoranta kan cin hanci da rashawa. Lamarin da ya sa Hasina tserewa daga Indiya, kuma tuni sabuwar gwamnatin ƙasar ta ba da sammacin kamata. Jami'an agaji na Civil Defense a Sudan sun ce sun kashe wata gobara da ta tashi a babban depo ɗin mai a yankin Port Sudan, inda gwamnati da sojin ƙasar ke marawa baya ke iko da ita. Mako guda kenan da 'yan tawayen RSF ke kai musu munanan hare-hare da jirage marasa matuƙa a Port Sudan. Daraktan agaji Osam Atta ya ce wutar ta shafi wurin adana mai da ke wurin, amma kuma sun yi nasarar kashe ta. Rahotannin da ke fitowa daga Sudan ɗin kuma na cewa RSF ta ɗan tsagaita kai munanan har-haren da take kaiwa a wannan yanki. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Tuma Dalla, sai kuma rahotanni. India da Pakistan sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta wadda aka cimma a yammacin jiya Asabar. Ministan harkokin wajen India ya ce dakarun ƙasar sun mayar da martani mafi dacewa. Pakistan kuma ta ce sojinta ba su kasa a gwiwa ba. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
An riƙa jiyo ƙara da tashin bama-bamai da kuma ɗaukewar lantarki a ɓangaren India da ke yankin Kashmir, sai dai hare-haren ba su kai na ranar Juma'a ba. Sakataren harkokin wajen India Vikram Misri ya aike gargaɗinsa ga Pakistan.
For the last few hours, there have been repeated violations.
Ya ce a cikin sa'o'in da suka gabata ana ta samun karya yarjejeniya da fahimtar juna tsakanin shugaban sojojin India da na Pakistan, kuma dama tun farkon matsalar da ake ta fuskanta kenan. Sojojin ba sa ragawa juna, suna martanin da ya dace musamman kan kin mutunta dokokin da muka shata. Kuma wannan yanayi ba wanda za mu yi sanya ba ne. Muna kira ga Pakistan ta ɗau matakan da ya dace wajen shawo kan wannan yanayi da baiwa yarjejeniyar daraja. Sojojinmu na sa ido kuma na cikin shirin kota kwana a kullum. Duk da cewa India na cewa tana martani mafi dacewa kan Pakistan, ministan yaɗa labarai a Islamabad ya musanta suna aikata wani abu da ya saba yarjejeniya ko daidaiton wucin gadin da aka cimma. Yayin da ɗaya daga cikin 'yan majalisar ministocin ƙasar ke cewa babu wani abu da ya sauya kan ƙananan rigingimu. Amma dai a yanzu Pakistan ta sanar da buɗe sararin samaniyarta. Ga dai abin da wasu 'yan ƙasar a Karachi ke cewa.
ये बहुत अच्छी बात है और हम ये समझते हैं कि जंग जो है।
Ya ce wannan abin kirki ne, mun fahimci cewa yaƙi ba shine mafita ba. A ƙarshe kuma a teburi za a tattauna domin samun jituwa. Wannan yaƙi tasirinsa zai shafi dukkan yankunanmu, ba wai Pakistan da India kaɗai ba. Zai yaɗu tsakanin ƙasashe makwabta da kuma za su ji a jiki da tafka asara. Don haka matakin da Trump ya ɗauka ya yi daidai. Shugaban Amurka Donald Trump ne dai ya sanar da tsagaita wannan rikici bayan shiga tsakani da ƙasarsa ta yi. India ta yarda cewa za su ci gaba da tattaunawa da Pakistan a ranar Litinin.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To, hukumar abinci da aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wani aiki na samar da rumbun adana muhimman bayanai waɗanda ake buƙata na yau da kullum ta hanyar fasahar sadarwa ta intanet game da ɓangarori daban-daban na harkokin noma da kiwo a Najeriya, wanda a turancin Ingilishi ake kira da wato Digital Agricultural Revolution. Dama dai mutane masu zaman kansu ne kan samar da ire-iren waɗannan bayanai a warwatse. To amma kuma wannan sabon shiri zai tattara su wuri guda ta yadda manema wato ta yadda manoma za su samu sauƙi wajen samun waɗannan bayanan. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
A ƙoƙarin ganin ba a yi wa Najeriya ya da ƙanan wani ba ta fuskar zamanantar da harkar noma a ƙasashen duniya, Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta gudanar da wani taro a birnin Ikko inda ta yi wa ƙasar Ganaka da wannan sabuwar fasaha ta samar da bayanai kan harkokin noma a kafar intanet. Farfesa Salisu Muhammad, mataimakin shugaban hukumar a Najeriya, ya yi ƙarin haske.
Taro ne wanda yake mun yi saboda ƙaddamar da wani aiki da muke yi da gwamnatin Najeriya ta hanyar ma'aikatar gona da samar da abinci ta Najeriya, wanda wannan aiki aiki ne wanda yake samar da wata manhaja wanda manoma za su iya amfani da ita wajen samar da bayanai akan aikin gona da kansa, ba ma kawai aikin gona ba, samar da bayanai akan ina za a samu wasu abubuwa da suke buƙata kamar kayan aikin gona ɗin, kamar a ce in mutum yana buƙatar ko tarakta ko yana buƙatar iri ko yana buƙatar taki, a ina zai samu, da kuma ma bayani akan abubuwan da ya kamata ya tanada idan zai aikin gonar. Sannan kuma wani lokaci manoma sukan samu ƙalubale wajen bayan an gama aikin gonar ta ina za a je a sayar da abin. To saboda haka har da wajen bayanai wanda za a samar da inda kasuwar da za a iya zuwa a sayar da wannan kayayyakin. Wato manhaja ce wanda yake ake so a ƙirƙiro ita, wanda yake kamar ka ce ƙare duk wanda ko me duk wani abubuwa da ba manomi yake buƙata zai iya samun bayanai a kansa.
To wannan manoma ne kaɗai koko har da makiyaya?
To ai yawanci idan muka ce manoma, duk da cewa wani abu ne wani lokaci in ba an tsaya an fayyace ba sai mutum ya ɗauka kawai ana magana ne akan masu noman abinci, hatta da makiyaya har ma da masu kiwon kifi. Duk wannan wasu abubuwa ne wanda yake za su iya samar da bayanai game da abubuwan da suke yi.
Ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah ta Najeriya na cikin masu ruwa da tsaki da aka gayyata wajen taron ƙaddamar da aikin na zamanantar da harkar noman, kuma shugaban ƙungiyar na ƙasa, Honorable Khalil Muhammad Bello, ya tofa albarkacin bakinsa.
Kusan kowane sashi na rayuwar ɗan adam yanzu an kawo tsarin kwamfuta ta yadda za a zamanantar da shi, yadda komai za a rinƙa yin shi a sauƙaƙe maimakon ci da ƙarfi. To shi ma fannin noma da kiwo ana so shi ma a zamanantar da shi ta fiskar kimiyya, kuma masana sun zo har daga ƙasashen waje sun kawo tsarin da ƙasashe daban-daban suka jarraba, irin su Kenya, irin su Rwanda da sauransu, yadda suka samu ci gaba a fannin noma da kiwo.
To ta ya kake ganin hakan zai taimaka wa harkar noma?
Zai taimaka harkar noma domin ai kowa sauƙi yake so. Don haka mu makiyaya mun yi farin ciki da shi, domin a yadda suka nuna mana, in Allah ya yarda mu ma za mu samu sauƙi a tsarin rayuwar mu ta yadda al'ummar mu za su ji daɗi.
To da yake shirin ya haɗa da samar da bayanai ta intanet, wani ƙalubale kake ganin shirin zai fuskanta?
Ƙalubalen da nake ga yake fuskanta shine ƙarancin wayewar al'ummar mu ta karkara, kuma tunda a kansu ake so, to akwai buƙatar a wayar da al'umma su fahimta, kar ya zama an yi ba a yi ba.
Bayanan da za a riƙa samarwa ta hanyar wannan sabuwar fasaha dai ana ganin za su warware matsaloli da dama da kan tarnaƙe ci gaban harkar noma shekara da shekaru a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta hana sayar da man fetur a ɗaukacin gidajen man da ke faɗin yankin ƙaramar hukumar Bama, ciki kuwa har da garin Bama da Banki. Hakan da ya biyo bayan tattauna da hukumomin tsaro suka yi da nufin magance matsalar tsaron da ake fama da ita a jihar. To domin jin ƙarin bayani kan wannan mataki, na nemi ƙarin bayani daga wajen Dauda Iliya, mataimaki na musamman na gwamnan jihar Borno kan harkokin watsa labarai.
A duk wani matakin da mai girma gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum zai ɗauka, ba wai ya ɗauka ne da niyyar musgunawa ko kuma cutar da al'ummar musamman yankin da ko kuma jihar da yake shugabanta ba, wato jihar Borno. Ya ɗauki wannan matakin ne bayan tattaunawa da kuma ganawa da shawarwarin da jami'an tsaro suka bayar, musamman ganin cewa 'yan kwanakin nan ana samun yawan hare-hare nan da can a wasu sassan jihar Borno. A ranar Juma'a shi mai girma gwamnan jihar Borno ya ziyarci karamar hukumar Gwoza da kuma Bama, inda ya tattauna da jami'an tsaro. Saboda haka akwai ababai da suka tattauna wanda ba kowane batu ne za a fito da shi fili a sanar da jama'a ba, amma dole yana da alaka da yadda za a tabbatar da tsaro musamman a jihar Borno gabaki ɗaya, musamman da kuma yankunan da aka fi fuskantar waɗannan sha'ani.
Shin wane tanadi aka yi domin ganin wannan doka ta yi aiki har kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Tun da kin ga gwamnati ne da kuma jami'an tsaro, tabbas akwai matakan da za a ɗauka domin ganin cewa an tabbatar da wannan umarnin an bi shi sau da kafa. Sannan kuma za a zo na bibiyi wannan batun, ba wai an haramta ne na har abada ba. Nan da wani lokaci kuma gwamnati za ta sake duba, ta yi nazari, ta duba ta gani idan ta kama na cewa ya kamata a ɗauki wasu matakai na daban na ganin cewa an sake sassauta batun ko kuma wani abu na daban, gwamnati za ta fito da sanarwa. Idan kika dubi wasu ƙananan hukumomi wanda ba daɗe da tsugunarwa ba, musamman a yankunan arewacin Borno, za ki ga cewa babu wani karamar hukuma da za a cewa akwai gidan mai ana sai da mai a can.
Shin amma an yi la'akari da irin wahalhalun da wannan mataki zai haifar ga jama'ar yankin?
Saboda babban muhimmancin kafa gwamnati kuma ko kuma samar da kowane shugaba ko kuma gwamnati shine tabbatar da tsaro. Idan za a samu tsaron, wannan batu ne na da aka ɗauka na ɗan wani lokaci a duba ga ya ingancin ko kuma tasirin da irin wannan zai yi. Akwai ƙananan hukumomi da dama a yankunan arewacin Borno kamar su Monguno, kamar su Nganzai, Kukawa da sauransu. Duk waɗannan yankunan babu gidan mai da ake sayar da mai a wancan wurin. A saboda haka don an ce an haramta a Bama, ba wai ya nuna akan cewa ba yi la'akari da tasirin da abin zai yi ba ne, amma an ɗauka ne domin a ga cewa an sake inganta matakan tsaro. Amma da halin yanzu akwai dalilai masu ƙarfi da yasa gwamnati za ta haramta wannan batu. Saboda haka muna baiwa al'umma musamman ma na wannan yanki na karamar hukuma Bama haƙuri, su yi haƙuri su baiwa jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya da kuma gwamnatin jihar Borno. In Allah ya yarda wannan lamarin za a yi ƙoƙari ga cewa an shawo kan shi.
Dauda Iliya kenan, mataimaki na musamman na gwamnan jihar Borno kan yaɗa labarai a Najeriya. To sai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon. Kuma a zauren namu ina tare da abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da warhaka.
Jama'a barkanmu dai.
To madalla Aisha, to da wani labari ne za mu fara?
To ina ga za mu fara da naki ne ko kuma mu fara daga na ƙasar Indiya na waje na kenan.
Kwarai kuwa, bari to mu leƙa Indiya.
Sunan wani shiri kenan. To abin da yake faruwa wannan a ƙasar Indiya ne wannan lamari ya faru, abu ne da ba a saba gani ba. Kin san akwai ta ɗabi'a da za ki ga idan yaro ya bai yi wani abin a zo mu gani a makaranta ba wurin jarabawa, kin san dukkan mu iyaye ne muka nuna fushin mu, yaro ya ce a mai abu mai ki irin duk abin da ke so a Yau wato shi wannan yaron ma dan matashi ne, domin kisa su primary ɗinsu ba irin secondary school ɗinsu ba wai suna iya ajiye shi ƙwaya shekaru 6 bane.
wasa dai da karatu haka.
To shi yana grade 10 a wannan class 10 kenan. To suka yi jarabawa a wata makaranta a wata Balkot a wannan Karnataka. To shi da wannan jaraba yaran ana son mutum ya samu aƙalla maki 625 gabaki ɗaya a jarabawar. To shi gabaki ɗaya sai ya samu 200. Kin ga ko rabi bai kai ba.
Gaskiya ko rabi bai kai ba.
To ai su wannan iyayen sa sai suka shirya mishi fati.
Liyafa.
Liyafa, yawa yawan liyafa. Aka je aka siyo cake, aka siyo su alawa, su biskit da su lemuna. Aka zauna aka shirya har da aka yanka cake ɗin, gashi kin ga hoton ma gashi ana ba shi cake ɗin a baki baban shi.
Wato suna taya shi murnar faɗuwa kenan ko?
Babansa da aka tambayi babansa sai yake ci, aka ce me yasa maimakon kunna bakin ciki da bacin ranku, sai ya ce a'a wai ai dan kafa, sai uban ke cewa faɗuwa jarabawa ba wai ka gaza ko ka rasa rayuwa bane ba.
Haka ne.
Wani zubin faɗuwa jarabawa yana sa ka koyi wani darasi gaba sai ka gyara.
Haka ne.
To wannan fatin da suka mishi, ya shi kansa yaron ya san ya faɗi, amma suna mishi kaman murnar to ka samu iya abin da ka sama, muna so nan ka ƙara ƙwazo.
Haka ne, wato kamar sun nuna hikima kenan.
Hikima suka yi, mai ku a nuna ɓacin ra'ayi ta faɗa wani ma yana kai ga duka.
To daga yau mun hana ka kaza, sake maka kaza.
ko iyaye masu Yawa shi sai suka mai fati, suka ce sunan yaron Abhishek, suka ce Abhishek ka yi ƙoƙari, amma muna so nan gaba idan ka sake zama wani jarabar ka yi abin da ya fi haka. Don ko da manema labarai a nan inda suka tambayi shi yaron Abhishek suka ce gashi kuma ka faɗi jaraba, iyayenka sun shirya maka liyafa, me zaka ce? Sai ce eh, iyayensa wannan fati da aka mishi ya ƙara ƙarfafa mishi gwiwar cewa nan gaba idan ya sake zama domin zana jarabawar zai yi ƙoƙari ga ya samu abin da ya faka, domin bai san idan ya ci jarabawa kuma abin da iyayen za su yi mishi ba.
Kuma kin ga irin wannan ma zai sa shi, kin gane, ya samu ƙwarin gwiwar cewa kamar da kika ce abin ya koyi ya kasance mishi kamar ya kasance masa kamar izina, ya koyi darasi, ya ƙara jajircewa. Sai ki ga irin wannan irin kamar irin faɗan da wasu iyaye suka kan yi wa 'ya'yansu, sai ki ga yaran na ɗara ɗaran ko kuma tsoro ma su faɗa musu cewa ga abin da suka samu a jarabawa.
Abin da ma ya ce kenan, kin ga ke cewa shi yanzu wannan liyafa da iyayensa suka shirya mishi wani ƙaimi da ƙwarin gwiwa ya saka mishi, saboda yana ganin yace yanzu yana ganin bai karaya ba, zai iyakacin bakin ƙoƙarin shi idan ya sake zama wannan jarabawa ya ci, domin ya sa idan har ya ci to irin kwaliyafar da za a shirya mishi tafi wannan.
To ni ma abin da zan ce kenan, to idan ya sha Da bai ci baya ga irin liyafar da aka shirya mishi, to kuma ya ci, to me za su yi mishi kenan?
Abin da ya ce kenan. Idan ya ci Ai abin ya fi liyafa kuma.
Gaskiya.
To wannan labarin kenan
To kuma Aisha, labarin da nake tafe da shi labari ne da ya shafi wata 'yan Najeriya wadda take fama da wato buƙata ta musamman.
To Ayya,
Da kuma mai tseren keke ce, kuma tana fafutukar kare haƙƙin mata masu buƙata ta musamman.
Allah sarki.
To sunanta dai Oi Ebede Udo.
Ita wannan mata.
Kuma ta yi ƙoƙarin kafa tarihi ne a kundin kafa tarihi na Guinness World Records. Ta so ta kafa tarihi ta kasance wadda 'yar Afirka ta farko mace mai buƙata ta musamman da ta yi rangadin ƙasashen Afirka 20.
Eh, gaskiya wannan za ta shiga wannan kundin bajinta.
To abun mamaki dai shine a ranar 8 ga watan Maris na wato bara ne ta fara wannan rangadin, kuma ranar ta kasance ranar mata ta duniya. Ta shafe tsawon watanni tana wannan rangadin. Bayan da ta kammala ne sai ta gabatar da buƙatar ta ga kundin Guinness. To har ma ta ce wurin cike wajen yin rajista ta kashe kuɗi kaman dala 1,000. To abin takaici shine bayan ta gabatar musu da wannan buƙatar tata, sai suka ce Abu ne da baya cikin abubuwa ne ko shirye-shiryen da su suke amfani da su.
Ko tanade-tanade da ake la'akari da su a saka mutum a wannan kundin bajinta.
Yawa, eh. To sai kuma ita kuma hakan sai ta ga kamar ba a yi mata adalci ba. Saboda wannan
Tana ganin ta yi bajinta, kuma hakan ya sanyaya mata gwiwa.
Yawa, kuma idan aka yi la'akari da cewa ita mai buƙata ce ta musamman, tana fama da wannan lalura, ta ɗauka za su bata wannan dama ta nuna bajintar ta, saboda a bayanan da ta yi ta ce ta wahala a rangadin da ta yi, saboda kin san kowane yanki yana da ƙalubalensa.
Dole ne.
Kama daga kan iyaka ga kuma yanayin wuri, ta ce dai gaskiya ta wahala.
Kuma kinga ta kashe kuɗi.
Haka fa ta ce ta kashe kuɗi saboda babu wanda ya tallafa mata.
Kiga kuɗin jirgi, kuɗin zirga-zirgar ma da ta
To tafiyar ma zirga ta shiga wannan, ta shiga wannan ƙasa, ta shiga wancan ƙasa. Ta ce da farko ta karaya, ta shiga damuwa, amma daga bisani kuma sai ta zo ta ga cewa wannan bai kamata ya sanyaya mata gwiwa ba.
Gaskiya. Inda ta ƙudiri aniyar hakan, gwara ta ƙarasa.
kuma tana son ta ƙarfafa ma sauran masu buƙata da mata gwiwa cewa za su iya wani ai koyi da ita.
Masu buƙata ta musamman gwiwa. ai koyi da ita.
Ta ma ce a yanzu haka tana shirin yin wani rangadi daban. Ta ce tafiyar da za ta sake za ta yi ne daga ƙasar Afirka ta Kudu zuwa Kenya. Kuma wannan karan ta ce za ta yi shi ne domin ta faɗakar da mutane tare da kuma tara kuɗi ga wato marayu mata da suka rasa iyayensu, saboda ta ce ita ma marainiya ce, saboda yadda mata ta game da wannan lalura ita ce wani haɗarin mota suka yi.
Allah sarki. Marainiya ce,
To sanadin wannan hatsarin motar da suka yi sai ta samu mutuwar wani ɓangare na jikinta.
Allah sarki. Ta yi ƙoƙari gaskiya.
Shi ita ce. Gaskiya ta yi ƙoƙari.
A bisa wannan lalurar ta kuma ta wannan rangadi, gaskiya da ya kamata an duba.
Kuma kin ga wannan mutane da suka karanta labarin nan nata ya sa mutane da dama sun fusata, inda suke cewa kamar ba a yi mata adalci ba.
Ba a yi mata adalci ba. Gaskiya ai za a la'akari da lalurar da take tattare da ita, wannan shine gaskiya.
Kwarai kuwa, Kuma da yake ga ta mace ya kamata a ce Kwarai kuwa, ba kasafai ake samun mata musamman daga nahiyar Afirka da ke nuna ƙwazo irin haka ba.
Ga kuma ta mace, kisan mata da rauni. Gaskiya haka ne.
Ya kamata a ce gaskiya an ƙarfafa mata gwiwa, amma ba mu sani ba wataƙila na ko nan gaba idan wataƙila suka yi nazari su 'yan Guinness, wataƙila za su sauya ra'ayi.
Gaskiya. Sanya- Ya ba ta damar.
Amma muna nan idan kuma mun samu labari haka, to insha Allahu za a sanar.
To Allah ya sa tana da rabo. To Allah ya sa tana da rabo.
To amin amin.
To Raliya, daga Najeriya bar kuma mu tafi ƙasar Thailand. Shi kuma nan wani abu ne, to wato wani gidan cin abinci ne a ƙasar. To shi wani gidan cin abinci, saboda jan hankalin masu customers masu zuwa su ci abinci, mutane kenan, sai ya fito da wani tsari na cewa ga duk wani mai cin abinci kuma waye shi, irin musamman kamar kisan kowa ma haka, kowa da inda ka zo halittarsa daban, to kowa ma dai waye zai irin ga masu dan kiba kiba, yan daidai kenan, daidai kenan.
Halittarsa daban. Daidai, daidai,
To su idan suka zo irin su cin abinci, ga irin waɗannan za a yi musu rangwamen kashi 5 da kuɗin da za su biya idan sun ci abinci.
To.
So ga kuma sirara, ba ruwansu mace ko namiji, ga sirara duk har sai da suka yi wata 'yar ƙofar ga siraran ana dan gwada su, idan ke siririya ce kin ɗan wuce ƙofar da ƙyar, to akwai rangwamen ki na kashi 15% na kuɗin da kika kashe idan kin ci abinci. Idan kuma siranta taki ta yi siranta kika shiga wannan ƙofar kika wuce zurf, to rangwamen ki
Ya kai nawa kenan?
Kashi 20. Ga shi ga wata mata tana wucewa ta ƙofar, kinga za ta wuce da ƙyar, to wannan nata kashi 15 ne.
Eh, gaskiya ba za ta samu rangwamen kirki ba.
Amma da ta shige, kinga da siririya ce, amma kinga tana ƙoƙarin ta shige da ƙyar, amma da irin ta shige zarab, to an san siranta ta yi siranta, kashi 20 za a mata rangwame.
Da ƙyar. Ikon Allah.
Amma ga irin masu ƙiba ko daidai haka dai, su kinga ba ma zance ce su gwada shiga ta ƙofar nan. To su kawai iyakacin su kashi 5 za a musu rangwame sun ci abinci.
Gaskiya kan babu.
To ga kuɗin ki kaza ne, to za a cire kashi 5, sai ki kashi 5% na wani iya kuɗin naki, sai ki biya sauran.
To amma su kuma me hikimar yin wannan rangwamen?
To wannan ni dai a tunani na wana gani wannan hikima ta su da kawai jan hankalin mutane, customers, musamman sirara.
Mutane, Wato dai in dai kana da wannan lalura zaka iya zuwa wurin.
Ina kula lura dai kana da halitta ne.
Da halittar siranta, musamman siranta ta kai siranta.
To kika sani kila wani kila baya samun abinci mai gina jiki.
Yau kin ga zai je kuma kin ga irin nau'ikan abinci ne da su kala kala kuma na ƙasashe daban-daban.
To.
In suka ji dama za su ce miki to gashi, to kin ga ke sirri da ce siranta take ta yi siranta. Ai kawai sai ka je ka haɗa wata babban liyafa a gaban ka, akwai rangwamen kashi 20.
Gaskiya akwai rangwamen kashi 20. A wace ƙasa ce?
A Thailand ne. To yana ta jan hankalin mutane. A bakin wurin gashi sun kafe. Gashi kowa gashi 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 kitam, akwai na kashi 15 discount, akwai na 5, akwai wannan. To idan ka je dama za ka ce to ai ke in ke do daidai kamar ke gaskiya kashi 5 ne.
Ke kuma kashi nawa ne naki, Aisha? Naki ne kashi 20.
Ni na rage in na jo da kuma ba zan wuce ba ai. Ina ganin ana cikin kashi 5 ɗin rangwamen. Da wannan labarin kenan.
Gaskiya ga wannan ne na ji masu yawon buɗe ido.
Sai su je su nemi suna wannan restaurant
Sai su nemi sunan wannan gidan cin abincin. To ni kuma Aisha, labari na gaba labari ne na wata mata a Wisconsin da ke ƙasar Amurka.
Amurka kenan.
To sunanta Audrey Bakabak, wadda ta yi ɓatan dabo shekaru 62 da suka gabata.
To. Ai ta tsufa ma.
Shi ne ai ta tsufa, saboda a lokacin da al'amarin ya faru ana cewa shekarar ta 20 da wani abu.
Ya sai 80 da wani abu kenan.
Ta yi 80 da wani abu.
Ya an manyanta.
Wallahi an manyanta. Kuma an ce dai a lokacin da al'amarin ya faru, wato dai ta fita ne da wata ta mai reno.
Mirinanta ko mirin ɗanta.
To an dai cewa da wata mai reno, ina ba su bayyana ko mai renonta ba ce ko wata ƙawarta ce, an dai ce ta fita ne da wata mai reno. Mutum bayan wannan lokacin ba a sake jin ɗoriyarta ba.
Ikon Ayya.
Matar aure ce dai. To tun da ta ɓace ba irin binciken da ba a yi ba a na wannan tsawon shekaru, ana ta bincike amma ba a kai ga nasara ba. To
Ina an fidda rai ma, to shekara 60 da wani Dole za a fidda rai, gaskiya.
60 da wani abu kan gaskiya Dole kan za a fidda rai. To sai a baya bayan nan ne aka ce wani mai bincike da ake kira detectives da aka miƙa mishi wannan case ne zan ce ko wannan file Na binciken da ake yi.
Nata.
To shine dai za a ce ko ya ne ya mai da hankali sosai gurin binciken da yake yi, sai ya gano. To a zaman da ya da 'yan uwanta sun bayyana yanayin siffofinta. To yayin da yake wannan bincike sai ya gano cewa akwai wani kamen da aka yi a wani gari a kwanakin baya, kuma bayanin da waɗannan 'yan uwan nata suka yi sai ga ya zo ɗaya na siffofinta kenan, sai ga ya zo ɗaya da wannan matar da aka kama. Ba a dai faɗi dalilin da ya sa aka kama ta ba, amma wannan ne ya sa ya tattake je har wannan garin, kuma cikin ikon Allah kin san ashe ita ce.
Ikon Allah.
Kuma lokacin da ya gano inda take zama kafin su yi ido biyu da ita, ya kai ziyara gidanta, amma a lokacin bai same ta ba, amma sai ya bar saƙo. To kuma matar tana dawowa ta kira shi, sai ya ce, "Ke ce wance?" Ta ce, "Eh, ita ce." Ta ce, "Ina kika shiga?" Ta ce tana nan. "Me ya faru?" Ta ce wallahi ba abin da ya faru, ita dai kawai dai ta ga ba za ta iya wannan rayuwar ba ne. Ya ce, "A'a, to me ya zafi kika rabu da 'yan uwanki?"
Shine da kowa da kowanka.
Da kowa da kowa. Sai ta ce wai ai da yake a lokacin da ta ɓace tana da aure. To sai ta ce wai a kisa tsakanin mata da miji dai sai Allah, Amma ta yi zargin cewa gaskiya ba ta jin daɗin auren, kuma mijin ma har ya kai ga dukanta ma yake, yana cin zarafinta.
Sai Allah. To ba sai ta je ta kai ƙara ba ko ta faɗa ma iyayenta ba.
To kin sa to wataƙila tsoro tunda a wancan lokacin to shine ai gaskiya to Gaskiya a ce 60 da wani abu ba a sani ma ba ko iyayenta shine ai ko iyaye na da rai to wa ya sani tunda ita ta kai 80.
Sai ka guji kowanka ka tafi can shekara 60 da wani abu. Ba ji ɗuriyarka ba. Iyayenta ma sun mutu ma wannan. Na, to Allah dai masani. Shine gaskiya abin da tausayi.
To kin gani shine ai. To shine sai aka yi mishi, da yake da yan jarida suka yi mishi tambaya, suka ce to yanzu ta amince ta dawo gida? Ya ce gaskiya ya ce wannan shawara ta rage nata don bata nuna masa kamar tana son ta dawo ba.
Zaɓi ne da ya rage mata.
Eh, amma wannan zaɓi ne da ya rage mata.
Shi da ya yi ƙoƙari, shi da ya nashi Ya gano ta kuma ya ji dalilin ta kuma ta gaya mishi.
A shi dai ya yi ƙoƙari. Kwarai kuwa shekara 60 da wani abu Aisha.
Wa sani ma ko mijin yana nan.
To shi ne ai gaskiya abinda dai ba a faɗa ba kenan, amma wa ya sani ko mijin yana nan.
Ta ta canja rayuwarta can wani wuri daban.
Shi ne ai, kuma kin ga idan ma ko da ma a ce ma akwai zuri'a tsakanin su, ai kila su ma kansu yaran sun girma, sun manyanta.
'Ya'yan sun girma, sun manyanta. Kila sun kai 40 ko 50 da wani abu ko 60.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To a gaida Raliya Zubairu da Aisha Sharif Bafa a filin taɓa kiɗi taɓa karatu, a kuma gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Sai nan da minti 30 za mu dawo a cikin shirin hantsi. Badriya Tijani Kalarawi ke sallama da ku daga nan BBC.